الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, 19 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 4 ga watan Jun, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 107 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin A Ƙa'idu Shi'a al-Isna Ashariya, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdurrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Za mu tashi kan tambaya na 36, shine kaifa ubida wa urifa wa wahidallaha. A cikin addinin Shi'a, wai yaya ne ake sanin Allah, ya kuma ake bautan Allah, sannan ta ya suke kaɗe ta Allah? Wama sabilu ilaihi, kuma ta wata hanya ake bi a iske Allah Maɗaukakin Sarki a mahangan addinin Shi'a, fi itikadi shiyukhi Shi'a, a cikin aƙidan manyan malaman Shi'a? Kun ga malam yana kawa yana cewa shehunan Shi'a, saboda shi jahili ba a lissafin shi ba, ba a lissafin shi, saboda masu abin su ne 'yan Shi'a, ga yadda suka ɗauki addininsu. To kai dan kawo ka ce ni ba haka na fahimta ba, wake magananka? Kun gano wannan? Ana ta maguzawan kirki, wake magananka? Su waɗancan sun ciwo maka albasa, dole kawai haka addinin ku yake, ranar kiyama haka za a saka ku. Inna ta'ana sadatana wa kubara'ana, kawai kai mai bin manya ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ma ana illa min guzayyata in gawar gawaitu, in manyan ka suka bata ka bata. Kamar na ga muku, ina jin wani yana tafsiri jiya yake bani dariya, wai su a cikin addininsu na sufaye ba cin zarafin Allah. Na ce Allah, baka ji rabbana rabbana ba ne? Baka ji lam yalid wa lam yulad ba? Baka ji afuwan afuwan ba ne? Akwai mai cin zarafin Allah ma irin 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'an nan? Ku daina cewa wasu wai 'yan hakika, ba wasu 'yan hakika, Tijjaniya dukkan ta haka take. Ina muku rantsuwa da Allah, shi wannan jiya ni ban taɓa jin tafsirin kowa ba, saboda kada ma su canza man akalan abin da nake. Kaga ɗan jin da na yi jiya, kaga ya shigo cikin tafsirin, shine illan. Wallahi bai tashi tafsirin ba sai da ya tabbatar da bawa na iya zama Allah, kuma a rediyon Nagarta aka sa. Ya ce a zai zama hannun shi, zai zama kafan shi, ce ƙarshe ma in an gane zai zama shiɗin shiɗin ne. Ya ce amma ba za a gane ba, sai da ya tabbatar da kowa na zama Allah. Amma kuma yake zagin a sunna, a ciki yake faɗin wai duk wanda ya bar Tijjaniya wai ya bar ta'awuzi ne, ya bar basmala ne, ya bar fatiha ne, ya bar salatin annabi ne, ya bar istighfari ne. Duk da ya gama lissafi ne cewa ba mai hankali zai mai tambaya. To ai waɗannan musulunci ne, ba ɗariƙa ba ne ai. Kun gane wannan? Abin da ya bari, ya yi watsi da Tijjani ne, ya yi watsi da Inyasi ne, ya yi watsi da Salatul Fati ne, ya yi watsi da a Jawahir ma'a, duk waɗannan ɓata ne, su ne ɗariƙa. Amma waɗannan abubuwan da ka lissafa ai musulunci na, annabi ne ya zo da shi. Kun gano wannan? To dan me ba ku taruwa wuri ɗaya kuna zikirin juma'a? Ai annabi bai zo da shi ba. Wani katon banza ne kawai ce ku taru ku yi, ba inda annabi ya zo da shi.
In kuma annabi ya ce kai zikiri, ya ce kai kai ɗaya ne. Zikirul jama'i shine wannan da muke yi, shine annabi. Saboda ba ka da inda za ka kawo annabi ya tara mutane suna wannan ibace ibacen, babu shi. In kuma akwai, kawo. To ai ka kalli maulidin da aka yi a Kaduna da Abuja, ai an taru da yawa. Na ce a to ai ko yaƙi annabi yake fitowa, yawan taron kafirai ya fi yawa. Ai ba a taɓa yin musulunci inda musulmi suka fi kafirai yawa ba. Tun da aka yi duniya su ne ke da yawa. Don kun yawa ba wani abu ba ne. Ko kun gano wannan da kyau ku? Amma fa duk taron banza ne, taron yuyuyu ne. Duka waɗannan da suka taru a Kaduna da Abuja fa, Inyas ne Allahnsa fa. A'a, haka suke faɗi. Kun gano wannan? Haka suke faɗi. Duka duk wani magana da suke gaya muku, ƙarya ba suke gaya muku. Shine na kawo muku wannan ne misalin ɗan shi'a za a gan shi kawai jahili ɗan zanga-zanga, in kai magana sai ce maka su ba ga suke ba. To malaman ka sun ce haka ne. Haka su ma waɗannan yan tijjaniyan, ana fara magana zai ce mu malaman mu sun ce. Ƙarya kake, ba ka abin da yake a wajen su. Kai ba jahili ba ne. Shi za irin waɗannan jahilai na cikin gari ku daina tsaya suna ɓata muku lokaci. Amma wallahi haka addinin su take, haka aƙidan su yake, kuma babu canji. Mala ya ce biya in matihim, ta hanyar imamansu ne ake bautan Allah, ta hanyar imamansu ne ake sanin Allah, ta hanyar imamansu ne ake kaɗaita Allah, kuma ba ka da yadda za ka yi zuwa ga Allah sai ta hanyar imamansu. Iftarau ala Abi Ja'far annahu qala, sun ƙirƙiro ƙarya ga Abu Ja'far cewa wa hashahu, kuma Allah ya tsare shi da wannan ƙaryan, yana cewa bina ubidallah, da mu ne ake bautan Allah. Ma'ana in baka ƙudurce su a zuciyanka ba, ko ka bauta ma Allah bai yi ba. Wa bina urifallah, ta hanyar mu ake sanin Allah. Wa bina wuhidallah tabaraka wa ta'ala, kuma da mu ne ake kaɗaita Allah madaukakin sarki. Wannan ɗarkaniyan yana cikin littafin Usulul Kafi, juz'in farko, shafi na 104, a Kitabut Tauhid, a hadisin farko, babun nawadir. Haka cikin Biharul Anwar, mujallar na 23, shafi na 102, hadisi na 8, babu annan nasa la yahtadun, a ƙarƙashin babin da ke cewa mutane ba za su shiri ba illa bihim, sai ta hanyar imamai. Wa annahumul wasa'il bainal khalqi wa bainallah, kuma wai su imamai su ne waɗanda suke tsani tsakanin Allah da bayin shi. Wa annahu la yadkhulul jannata illa man arafahum, kuma ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya san su. Babi ne fa mai zaman kanshi suka girki. A wannan an tura ma annabi gefe tuni, an tura Qur'ani, an watsi da sunna, an haɗa ka da wani shiririta wanda gaba ɗaya ma yadda da binsu da komi saɓani ne. An gano wannan da kyau ko? Yasa wallahi shi'a ɓata ne yadda ka san Yahudanci ɓata ne, ba bambanci. Waftarau, har ila yau haka suka ƙirƙiro cewa wa nahanu sabilu ilallah, wai mu imamai mu ne hanyar da ake bi a sadu da Allah kai tsaye. Wannan ƙarin yana cikin littafin Irshadul Qulub ila Sawab Almunji min aman amila bihi min alimil iqab. Kaji littafi shiryar da zukata zuwa ga abin da yake daidai, mai tseratar da duk wanda ya aiki daga cikin abin da ke cikin wannan littafi daga azaban nan mai raɗaɗi. Ya kawo wannan magana, kagan kai imani da wancan azaba mai raɗaɗin ma za ka shiga. A juz'i na 2, shafi na 490, babu fi ba'ad qadaya amirul mu'minina, a babin da ya girke don ya fitar da wasu hukunce-hukunce na Sayyidina Ali, a hadis fi fada'il ahlul bait, ya kawo hadisai dangane da falalan ahlul baiti, lil Hasan bin Abil Hasan ad-Dailami min shuyukhin fil qarn thamin. Shi wannan malamin su ne wanda ya shahara, ya rayu a karni na 8. Waftarau, ba su tsaya nan ba sai suka ƙara ɗubgo ta ƙaryan, Suna cewa bina urifallah wa bina ubidallah nahanul adilla'a alallah, cewa da mu ake sanin Allah, da mu ne ake bautan Allah, kuma mu ne masu nuna inda za a ga Allah. Walau lana ma ubidallah, ba don mu ba da ba za a bauta ma Allah ba. To tambaya, kafin a haife su an bauta ma Allah ko ba bauta mashi ba? Mutane zo suna faɗin maganganun da in kai masu tambaya za a gano wautansu da wuri. Yana cikin Tauhid, jiz shafi na 147, makalan ta 9, babu tafsirin ƙaunin lahi ta'ala kulli shi'in halikun illa wajha, na Ibnu Babuwaihi al-Qummi. Waftarau, har ila yau ba su tsaya da ƙaryansu ba, sai da su ƙirƙiri cewa na hannu walatu amrillah, mu ne masu jibintan al'amarin Allah, wa khaznatu ilmihi, mu ne kuma taskan ilmin Allah, wa ghaibatu wahayihi, kuma su ne waɗanda mabuɗin gaibin wahayin shi ke hannunsu, wa ahlu dinillah, kuma su ne tawagan ilimin Allah, wa alaina nazala kitabullah, kuma gare mu littafin Allah ya sauka, wa bina ubidallah, ta hanyar mu ake bautan Allah, walau lana ma urifallah, ba dan mu ba ba wanda zai san Allah, wa nahnu warathatu nabiyillah, kuma mu ne waɗanda muka gaji annabin Allah, wa itratihi, kuma mu ne jikokin shi. Aji magana. Kuma shi wannan magana ba fa cikin Qur'ani ba, wani ƙato ne kawai ya zauna ya faɗa. Wannan magana yana cikin Basairu Darajatil Kubra, juz'in farko, shafi na 138, a hadisi na 3, babun fila immati annahum hujjatullah wa babullah wa wulati amrillah wa wajhullah alladhi yu'ta min wa janbillah wa ainullah wa khaznatu ilmihi jalla jalaluhu wa amma nawalihi. Duk wani kyauta da za ga Allah ya ko sai da ya biyo ta hannunsu, in sun riƙe ba za ka samu. Shi ne abin da yan ɗariƙan Tijjaniya suke kira da gausi. Bai komai da gani a duniyan nan gausi ke yi. Kuma shi gausi ya kasa hana mu kuɗi yanzu, kuma kullum yakan kafiri muke yi. Mun gano wannan? Idan kaje sun ce gausi ko, to suna nufin fa Allah ne. Mun gano wannan da kyau ko? Juwakansa mana, ba a yi komi ba yanzu ne za a yi, ba a yi komi ba yanzu ne za a yi. Mun ce gausi shi ne Allah, kai mahajubi mi za ka yi? Mustapha Lokoko ake ma wannan fa a nan Dogon Dutse a Nijar. Ya gargaɗo yanzu ya shigo Birnin Kebbi, ya ce shi Allah ne. Wai abin da ma kafircin da suka yi a baya, ai ba a yi komi ba, yanzu ne za a yi. Mun ce gausi shi ne Allah, kai mahajubi mi za ka yi? Ka san wasu ya mahajubai? Wai mu sun yi ɗin me za a yi? A za ku ji abin da ai ma kuna ji ai. At-ta'liq. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ce man yahdillahu fa huwal muhtadi, wanda Allah ya shirye shi ne shirye ko bai bi imamai ba. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, falan tajida lahu waliyan murshida, baka taba samun wani waliyi ko wani majibinci da zai shirye da shi. Kaga cewa ta hanyar imamai ake waɗancan abubuwan, Qur'ani ya ƙaryata su. Wa qala ta'ala, har ila yau Allah madaukin sarki ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda ya so, wa huwa a'lamu bil muhtadin, shi ya san su waye shiryayyu. Kaga a ce a imma ne, wannan ƙarya ne. Waɗannan ayoyin Qur'ani guda biyu sun ƙaryata su. Ya samu kama Qur'ani marbu da waɗannan shiririta, kuma ku yaɗa ma 'yan Shi'a waɗannan, mai yiwa Allah ya taimake su gane. Mai yiwa in Allah bai nufe su su gane ba, za su yi taɓa gamniyan su kare su muta iska. Dan Allah dama biya alƙawarin zai cika aljanna da mutane ba, wuta ne Allah ya alƙawarin zai cika ta da su. A duk wanda ya je shiga wannan kuma shi ya ja ma kanshi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.